Masu kallonmu da sauraronmu, mauludi kenan da ake gudanarwa a halin yanzu na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kamfanin Kausar and Suhaila Textile tare da haɗin gwiwa da ƙungiyar haɗin kan sha'iratan jihar Sokoto ke gudanarwa a kowace shekara. Wannan karo shine karo na 10 da ake gudanar da wannan mauludin. Mun samu tattaunawa da shugaban wannan kamfanin, wato Awaisu Muktar FKD, inda ya muna bayani akan makasudin shirya wannan mauludin. Ga abin da yake cewa.
Farko dai suna na Alhaji Uwaisu Muktar FKD, shugaban kamfanin Kausar and Suhaila Textile, kuma jagoran a zartaswa na majalisar haɗin kan sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jihar Sokoto. So alhamdulillah, babban makasudin mu a wannan munasaba ƙara girmama shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma taruwa don Annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanci kowane bawa da kowane mahaluki shi yana iya aje komi na kasuwanci ne na harkoki ko waɗin iri na don girmama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan in kai haka nan ka zama ɗan halat, ka sauke wajibinka na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wurin taron maulidi, yadda ka san jami'a ta yaɗa soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wurin maulidi zaka samu karatun da ba za ka same shi a zallan littafi ga takarda idan ka zo ka yi shi ba, ba za ka same shi ba. Amma a wurin maulidi za ka koyi kullun duk ka zo, in dai ka aje hankalinka, ka yi abin da ya kai ka, baka sa yaya ko ta surutu ba wurin maulidi, to za ka ta jin kyawun ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ka ɗauki wagga, gobe ka ɗauki wagga, jibi ka ɗauki wagga, ko da haka a hama 'yan shekaru kalilan ka ɗauki kaso mafi tsoka cikin ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine makasudin maulidi: yaɗa soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaɗa ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ka zama mutum nagari wanda ka zama inda musulunci da musulmai za su yi alfahari da kaiya.
Shugaban wannan kamfanin kenan, inda ya gaya mana makasudin shirya wannan mauludin.
Wallahi haka ne, haka ne, haka ne.
A yanzu kuma za mu koma ɓangaren mata, inda su ma ba a bar su a baya ba cikin wannan hidima ta mauludin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muka samu tattaunawa da shugabar mata, wato Malama Fatima, ko in ce Sha'ira Fatima, shugabar 'yan biki, inda ta yi mana bayani akan makasudin shirya wannan taron. Ga abin da take cewa ita ma.
Sunana Fatima Muhammad Amin, wadda aka fi sani da Amira MBK, ma Amiratu Shu'ara ta jihar Sokoto. To, makasudin dai shirya wannan maulidi shine murna da samuwar shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, tare da kuma ƙara samun haɗin kai ga sha'iranmu na jihar Sokoto, musamman ɓangaren mata. Na'am, to kirana ga 'yan uwa sha'irai, mu sani cewa babu abin da ya tabbatar ma soyayyar shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam tamkar riko da sunna ce. Shi kuma yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama samun haɗin kai ga al'umma. Mu cire tunanin wani abu, mu fuskanci Allah, kuma mu sanya ikhlasi ga hidimar da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
To mai kallo da mai saurare, idan baka manta ba, wannan mauludin an saba shirya shi a kowace shekara. A hali yanzu kuma wannan mauludin muna shekara ta 10 da shirya shi, inda ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata suka fito suka nuna murnar su da fiye haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da fatan masu kallo da mai saurare kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai an jima.